Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisu sabi'u wa sittuna, hadisi na 67. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah jira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, albirru, biyayya, husnul khuluqi, shine kyakkyawar ɗabi'a, wal ithm, laifi kuma, ma haka fi nafsika, abin da yake saɓanin ranka, wa karita ya tsali alaihin nasu, shine mutane su ƙi ka ƙi ganin mutane su ga kana aikata shi. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Ma'ana shine biyayya shine kyakkyawan ɗabi'a. Saɓanin wannan kuma shine kana yin abin da ba za ka iya yi a gaban kowa ba, to wannan abin laifi ne. Duk abin da za ka iya shan shi a gaban wasu ba za ka iya shan shi a gaban wasu ba, to wannan abin laifi ne, musamman ma mutane suna ganin shi a matsayin laifi. Ko kuma kana yin wani aiki a gaban wasu, a gaban wasu ba za ka iya wannan aikin ba, kuma ana ganin shi a matsayin laifi ne, amma ba za ka iya yin shi a gaban wasu ba, to wannan abin laifi ne.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.